أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, mana sallama da kuma lale marhabin da haɗuwa a wannan masallaci, wato Masjidul Imam Malik rahimahullah, da ke cikin babbar tashar Ilela, inda muke karatun littafin Risala ta Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qayrawani, wanda mun ɗan je break na sati guda, za mu iya cewa na sallah babba. Kuma insha Allahu muna cikin babi mai magana game da kasuwanci da abin da ya kama da kasuwanci. Wannan babi na mai mahimmancin gaske, saboda babi na mai magana game da dukiyoyi waɗanda suke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almalu asabul hayat. Ita dukiya ita ce kamar jijiya ta rayuwa. Rayuwa ba ta iya yiwuwa in babu dukiya. Dukiya tana daga cikin muhimman abubuwa guda biyar waɗanda ɗan adam bai iya rayuwa in babu su. Yau muna 14 ga watan Zulhijja, wata na ƙarshe a lissafin Hijiriya, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya dace da 15 ga watan 7 miladiya shekara ta 2022. Muna shafi na 105, kuma farkon shafin ne. Kafin mu je hutu, muna magana game da hukunce-hukunce na garanti ga sha'anin kasuwanci. Can ba sai malam ya buga misali cewa ba a bayar da kuɗi ƙasa cash a shari'a idan aka baka garanti wanda bai wuce kwana 3 ba. Kai ne ka sai kaya, sai mai kaya ya ce ya baka garanti na wuni guda ko wuni biyu ko wuni uku. To a doka bai cewa dole sai ka biya shi, sai dai in kai ka gara biya. Tana ko garanti. Yawwa, lokacin garanti ya ƙare yanzu sai ka zo ka biya kuɗi. Don idan ba ciniki ba ne na dindindin, tana iya faruwa wani abu na iya gitta, tun da kanshi ya ce ba garanti kenan yana iya wannan abu yana canjawa. Amma idan garanti ya wuce haka nan, to ana iya sa a biya, tunda Allah kalla wannan kwanakin shekara 1 wata 6 ba za ka ƙyale wannan abin ba ya zauna a hannunka a ce baka amfani da shi. Har ma ya kawo misali ya ce haka nan ma ga muwada'a. Abinda an muwada'a shine mutum ya bayar da baiwa, ka sai baiwa a hannunsa. Wannan baiwa sai ka ce washi to ka aje ta a hannunka kai da ka saya, sai idan ciki ya bayyana ko bai bayyana ba. In ciki ya bayyana to sai ka barta sai ta istibra'i ta haihu. In kun bai bayyana ba sai ka ci gaba da amfani da ita. To shi ma daidai wannan lokacin na jiranta ciki ya bayyana ko kai ya bayyana, shi ma ba za ka biya ba sai in an can ma tabbaci yanzu sannan. To shine yanzu ya ce wa innama yutawada'u lil istibra'i al-jariyatu allati lil firash fil aglabi. Su bayi idan ka sai su, ana irin wannan cinikin ne na bayar da ajiyarta har halin ciki ko rashin ciki ya bayyana, shine muwada'a. Ana ajiye wannan matacce lil istibra Don gane kuɓutar mahaifarta. Wace irin baiwa ce ake wa wannan? Ita ce aljariyatul lati lil firash. Ita ce bai wadda dama mai gidanta yana kwanciya da ita, ita ke wa wannan. Tunda in ba a kwanciya da ita, me ya kawo kuma a jira har ciki ya bayyana? Amma bai wadda wani ya sayi, kila tana tsohuwa tun shekara 100 ko 90 ko dai wadda ba a ma sha'awar ta dai, to irin ta ba a irin wannan jira da ita. Ko baiwa 'yar shekara 2 ko 3 da haihuwa, ko 'yar shekara wadda dai ba a sha'awarta, ba a mata wannan muwata'a. To shine aljaratu lati lil firash fil aglab, ga mafi rinjaye. Aw allati aqarra al ba'i'u bi wata'iha, ko kuma koda ita ga al'ada ba a kwanciya da ita, amma me ita sai ce to fa ni fa na saru da ita, da haka ka tsaya tukuna sai in watannin ciki sun wuce, in bai bayyana ba. To ita ma kamar irin wancan nau'in cinikin ne, ba za ka biya ba, tun da kai da ka saya ai ba saruwa da kai da ita ba. Da haka za a jira sai lokacin da wannan lokaci ya wuce, sannan in ciki bai bayyana ba sai ka je ka biya, dan ba taka bace. Amma ka kuma ta can bayan an ambata cewa wannan kwanakin na garanti fa kwana 3 ko kasa ga haka, duka in dabba ce ka saya, ciyar da ita shi mai dabba zai ciyar. Haka wagga bai wanda a ta asali shi zai dinga ciyar da ita. Wa in kanat wakshan, ko da ko killace take, shine wakshan. Wasu kan karanta wahshan, wadda an ka keɓance. To in da mai ita ya abanga ya ce ya hasaru da ita, to za ka jira har lokacin ciki ya bayyana ko kada ya bayyana. To wannan ya kare. Wala tajuzu al-bara'atu min al-hamli illa hamlan zahiran. Kuma bai halatta lokacin da an kai cinikin baiwa mai ita ya ce wanga ciki fa ba nawa ba ne, ko kuma in kaga ciki fa ba nawa ba ne, na sai ma da baiwa amma ni lahiya sai marta, da haka in kaga ciki yanzu ba nawa ba ne. Bai halatta a yi haka sai ciki bayyane. Sar za ka sai bai wannan ka ganta da ciki, to a wannan lokaci kai ka san tana ciki shi ma sani, da ka yi halatta ce wanga cikin ba nawa ba ne, dama ta yi zina misali, da ka in ta haihu wannan ɗa ba nawa ba ne. Amma in dai cikin bai bayyana ba, to shi mai bai wannan bai da damar cewa ba nashi ba ne. To ya an kai san ta ciki ba ta ce ba nata ba ne, ba nashi ba ne. An gane ko? Da haka cewa in kuma ta ɗau ciki ba nashi ba ne, to ƙarya yake yi. Ta ya an kai ya san har tana da cikin, ballantana ce ba nashi ba ne. Amma in gashi bayyane yana dama ya kuɓuta, ba sai an ce kotu ba wannan, tun da ma baiwa ce ba nan ba mata bace ta wuri. Wal bara'atu fi raqiqi ja'izatun mimma lam yaslam al ba'i'u. Kuɓuta daga bayi aibu kenan. Ce na sayan ma bawa amma fa ni fa lafiya na sayan maka da shi. Da haka to yanzu ba garanti, duk abin da gani na aibi daga baya in ka yarda ka saye ka saye, ba nawa ba ne. Ya halatta ya wannan. An gane ko? Ya halatta. Mimma lam yaslam al ba'i'u ya'lam ko? Nan ya'lam ne. Mimma lam ya'lam al ba'i'u, ga abin da shi mai sayar da bawan bai san da shi ba. Amma in tun farko ya san aibin, to ba za a yi kuɓuta ba. Kamar ya misali ka sai bawa ko baiwa, sai ka samu bawan kuturu ne. To tun da ka sami shi kuturu, kila bayan kwana 3 ko 4 ka gano haka, to shi mai shi ko da ya ce to an san farko na ce ba ruwana, to ƙarya yake yi. Don me? Don kuturta ai da ganin tsohon ciwo ne, ka gani ya san da shi. To haka sauran kayayyaki ana iya gane aibu da ɗaɗɗe ne ko kuma sabo ne ta hanyar masana wannan kaya, irin mota, mashin, har waya misali. Masana waɗanda kayayyaki da manka amma da sauran ire-irensu suna iya a kirawo su wurin shari'a. Na sai waya a hannun wani, Duk da yake lokacin da ya sai mai waya ya ce shi habarwa ne, amma daga baya na gano aibu kala kaza. To yanzu masana waya suna iya gane cewa wannan aibu dama waya kafin ya bayyana ga waya sai bayan wata kaza. Kai kuma ka sai wannan waya ga hannun shi kila ma satin da ya wuce ko abin da ya kama da wannan. To banda bayi ma sauran kayayyaki ma ana musu irin wannan abubuwa. A taƙaice dai dole ana komawa ga ahlul khibra ga komai ga harakar cinikayya. Ana gaya wannan ko? To shine wannan. Mala ya ce wala yufarraqu bainal ummi wa waladiha fil bai'i hatta yusgira. Ba a rabewa tsakanin uwa da ɗanta, baiwa ce da ita ɗanta, to ba za ka sayar da uwa ba ita kaɗai ko ka sayar da ɗan shi kaɗai, ka raba su, ka riƙe uwar ka sayar da ɗan, ko ka riƙe ɗan ka sayar da uwar, haramun ne hakan. A wajen ya ce filbai, a wajen sayarwa, hatta yi sagira, sai in ɗan ya yi hira. A san hira ko? Yawwa, haƙoransa sun gama zuba sun fito sababbi, yanzu kenan yana iya zama shi kaɗai. Duk abin da zai iya, zai na maraice kwana biyu haka shi kenan. Amma in bai hira ba kenan yana da buƙatuwa zuwa ga watai. Kaga wannan hukuncin da alaƙa da hukuncin reno da aka ce tun haihuwar yaro har tsawon yaro ne ya zama mumayyiz, to uwa adda haƙƙi a mata kayanta. Sadda uban ya sake ta misali, ita adda haƙƙi wannan mabda'iyyan. Ko kuma uban mutuwa yayi, to ita adda haƙƙi a ban mata wannan ɗan, amma bisa sharuɗan da an ka ambata, wanda kuma suna da wahalar cikawa ga matan na yanzu. An gane, daga cikinsu akwai hankali, akwai kamun kai, akwai kuma abin nan addini. Zan musulma ce, sannan ga kamun kai, tana da iffa, ba ta shige-shige, ba ta yawace-yawace da sauransu da sauransu. Tana kulawa a wajen ibada yaro da kuma tarbiyyarsa. Yana ga nan malam kiyasi ne yayi, duk da yake ne ina hasashen akwai hadisi game da wannan matsala muayyana, cewa ba a rabawa tsakanin uwa da ɗanta hatta yusgira, sai ya hira. Daga cikin tausayawa ba a haramta ba ga harkar dabbobi, mutum ya ware sanuwa ya sayar da bar ɗanta ko ɗan, ba hana ba, amma dai akwai karhanci. In gane ko? Ga bayi kam haramun ne, amma ga dabbobi ana ya ce akwai karhanci, makaruhi ne haka, dan babu tausayi gaskiya. In ka ware ɗan za ta taimaka kuka, shi ma ɗan haka, in ka ware uwa za ta zai taimaka kuka, ƙarshen ta ma ya mutu. To ga dabbobi dai an haramta, amma ga dabbobi ana cewa makaruhi ne, wallahu a'lam. Wa kullu bai'in fasidin fa damanuhu min al-ba'i'i. Dukkanin cinikin da ya zan ɓataccen ciniki ne, to ɗaukar asara shine zaman a nan, tana ga wanda ya sayan makaya. Misali, ka sai kaya ga mutum, amma sai wannan cinikin ya rasa ɗaya daga cikin sharuɗa, an gane ko? Ko rukuni. To kayan suna hannunka, sai an ce wannan cinikin haramun ne, sai kayan sun samu illa. To sada za ka mayar da kayan ga mai su, bai cewa sai ka biya shi wannan illar kayan sun kai. Don mi wannan sun gina wannan far'in ne bisa wani asali cewa annahyu yadullu ala fasadil munhiyyi anhu. Idan aka hana abu, to yanzu wannan abun fa duk abin da bai bayan shi ɓatacce ne. Bari mu buga misali da cinikayyar da sun karasa sharuɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a.
To wannan wadar bai a hani ne cewa ku bar ciniki. Sai malamai, musamman al-mutakallimun, malamai usul fiqh, sun ka ce duk cinikin da an kai bayan kiran sallar juma'a na biyu, to wannan ciniki bai yi ba. To kenan yanzu duk kayan da ka sai wannan lokaci, to wannan ciniki lalatacce ne. Don haka ko da kayan suna hannunka kuma ka bayar da kuɗi ga mai kayan, idan ka sai aka sako jama'a sai ka ji labarin cewa ai cinikin ga haramun ne, to kamar masa da kayansa, ko da sun samu illa kai a hannunka yanzu, to shi yanzu bai da damar sa karamko. An mace wannan ko? Da aka yi ba kuɗin ka cif. Shi ne misalin wannan, shi ne fadamanuhu min alba'i, shi da sai ma da kayan, to ɗauka asara tana wuyansa. Allah ya saka ga wajen 105, eh. An gane wannan ko? Duk da kenan malam yayi nan, malam yayi istidraki, yayi gyara anan. Wannan kenan magana da yayi kafin ka karɓa ne. Kila ka sai kashe, to aje min suka haime to masallaci. Yanzu idan ka dawo kayan sun samu matsala, ko da ka bashi kuɗi ne, sai dai ya ba kuɗinka. An gane ko? Ba za ka biya matsalar da kayan sun samu ba, ko an ɗauke su ko menene. Saɓanin da a ce cinikin dama an riga an yi shi, ka bashi kuɗi, ka ci aje min kayan nan, ko da ka dawo an ɗauke kayan gaba ɗaya, to bai biya tun da ajiya ka bashi, ka amince mai. Amma tun da cinikin yanzu lalatacce ne, tun farko an cika a yi, ko da an ka zo kayan sun salwanta ko sun samu matsala, to sai dai ya biya kuɗinka. An gane wannan ko? To ma da ya ce nan fa in qabadahu al-mubta'u fa damanuhu min al-mubta'i min yawmi qabdihi. Amma idan shi wanda ya sa shine mubta'u, shi ne wanda al-mushtari kenan. A lokacin an ce al-mubta'u da al-mushtari duk ɗaya ne. Idan ya karɓi abin sai ya samu matsala, sai ya nemi misali ya dawo da shi tunda an hana cinikin, fa damanuhu min al-mubta'i min yawmi qabdihi. To kai da karɓa yanzu, kai zaka biya kenan, kai zaka yi mai ciko. Ka sai kayan naira 100,000, ka ba shi 100,000, sai an ka ce ai wannan cinikin lalatacce ne, sai ka dawo da kaya. Amma ko da ka dawo da kaya sun samu matsala, in mashin ne kila ya samu matsalar da yanzu zai iya saukowa ƙasa ya dawo naira 90,000. Yanzu in ka shi kuɗinka 100,000, sai dai ka cika min naira 10,000 ne ya gyara kayan shi. Da aka yi ce maka min yawmi qabdihi, ko da bayan wata 6 ne an kai cinikin, sai an ji labarin cewa cinikin ya haramta. Yanzu daga ranar da ka sai kayan ake la'akari, ba yanzu ba. An gane ko? Ba yanzu ake kallo ba, sadda ka sai kayan. Fa in hala suquhu aw taghayyara fi badanihi fa alayhi qimatuhu yawma qabdihi wala yarudduhu. Idan kasuwar ta caccanja, suquhu, kila da ka sai mashin normal price ko tashin shi ko saukar shi bai wuce a ce ya sai mashin gaba ba naira 100,000 kaza, 300,000 da kaza, a ce bana tun da an samu ƙarin watanni 12 kila ɗan ƙara naira 20,000 ko ƙasa kaɗan, kai kuma kai ya ƙara, yana zama lafiya kenan. Amma sai kasance yanzu hala suquhu, kasuwar ta yi gwabuduwan canji, sawa'un an samu negative change ne ko kuma positive. An gane ko? Mashin bara naira 350,000, bana sai an samu naira 500,000. Kaga yanzu ya yi gwamnan tashi. Ko kuma ya dawo naira 250,000. Duk wanga ba saba ganin shi ba wanga. Shine hala suku, kasuwa ta canja nan take. Aw tagayyara fi yadihi badanihi, ko tagayyara fi badanihi, ko kuma shi abun da ka saya ya canja da kan shi ga jikin shi. In mota sai fentin ta ya kode, An gane? In ko dabba ce ta samu matsala, kaga abubuwa guda biyu kenan. Wanga lafiya kalau yake, amma kasuwar ce da kanta ta canja, wannan kuma jikin abin ne ya canja. To shine mala ce fa alaihin qimatuhu. Yanzu ba za ka dawo da kayan ba, an gane? Sai dai ka bayar da kimarsa shi abin. Yaushe? Yawman qabdihi, ran da ka karɓe shi. Da haka in yanzu yana naira 500,000, sai dai ka ba shi dubun shi 300 na bara da 50. In kuma za ma ka ka ba shi kenan, yawwa. In kuma ka ba shi ba, an ka ce ai cinikin na haramun ne fa yanzu. Kuma ga shi yanzu gaba na mashi ɗan naira 500,000 yake, to sai dai ka ba shi kuɗin shi naira 300,000. Saboda yanzu kai yan shiga mai da mashi ɗin nan an kware ka ba, ka gani? Ko kuma a ce na 200,000 yanzu, shi ma an kama shi ma an kware shi, haka dai haka dai. To ba a sa kware ka sa kware shi, sai dai ka normal price irin na bara ka masa kuɗin sa, qimatuhu yawm qabdi. Ana gani ko? Shine ce wala yarudduhu, ba zai mayar da wannan abin sayarwa ba. Wa in kana mimma yuzanu aw yukalu falyarudda mithlahu. Idan kuma wannan abin yana daga cikin abubuwan da ake aunawa da sikeli ko kuma tiya, kaga irin kayan gwangwan misali, da ke ba abinci ba, abin nan abinci yake nufi, irin gero, masara, irin wannan ana auna shi munan gare mu da tiya. Amma in ka je makwabtan mu suna auna shi da sikeli wasu, irin fulawa, irin shukari da sauransu sauransu. To malam ce nan falayarud da mithlahu, ya mayar da misalin shi. Kila bara ka sai buhun gero naira 20,000, bana an ce ya kai 30,000, ba fata muke yi ba. An gane ko? Kaga yanzu hala suku, ko kuma da ka so sai ka ajiye, sai ruwa ya lalata shi, shi inda ka ajiye shi ana yoyo, ɗakin yana zuba. Kaga nan tagayyara fi badanihi. To sai ka mai da irin geron za ka mayar. An gane ko? Da ya samu canji. Shine ya ce falayarudda mithlahu, ya mayar da irin shi, ba kima ba kuɗin za ka mayar ba a nan. Don me? Ana auna shi. Saɓanin mashin ba auna shi da tiya ko da sikeli, ka gani? Ashe kenan tiya ta awon abu yana daga cikin abubuwan da shari'a take ta saka tasiri ciki. Kaga dai awo yana sawar a haramta riba, riba ta shiga cikin abinci. Sannan zakka tana shiga ciki, wajen zakka. Ka gani? Dan galibi abin da ake awo za ka ga mutane suna da buƙata da shi. To shi kuma wannan buƙatar ba a son abubuwa canji na samuwa ciki har ya tasiri ga mutane a tawaya, a wahala. Kun ga misalin wannan, an ci haramun ne ka amso buhu ga mutum, in za ka mayarwa ka mayar masa da buhu da rabi na alkama misali, ko na gero ko na masara. Me yasa? Saboda kai ba ka iya rayuwa in ba da masarar nan ba, ko da geron nan ko da dawan nan. To yanzu an ga buhun da rabi da an ce ka ƙara sama ka mesuwa, to an takura ka. Ka gani? Saɓanin gawayi, ko ba haka ba? Mutane da yawa suna iya rayuwa ba da gawayin ba. Don haka dan ka an so bashin buhu bara, bana ka mayar da buhu da rabi, ba za ka takura ba sosai sama ga wanda ya takura ga harkar gero. Ka gani? Awo kenan. Shi na kaga nan kot kenan. To misalin wannan shi ma irin su kayayyakin da irin su alayyahu misali, alayyahu ba kowa ke buƙatar shi ba, irin su tarugu da duk abin da ya kama da shi ɗanye, ko shi sun ce in ya bushe to yanzu ana buƙatuwa da shi sosai don yana karɓa ajiya, wallahu a'lam. To irin shi ne shi ma ya gangaro a nan cewa in ya kasance yana daga cikin abin da ake aure sikeli ko da tiya, to amma yadda irin shi shi ba ƙari ba rage.
Ba a sha kame da kuɗi ko ƙimar shi. Malai sinan wala yufitu riba'a hawalatul aswaqi. Canjin kasuwa shine hawalatul aswaq, bai kuɓutar da gidaje, shine riba. Ka sai hilinka ko gida, amma bisa doro na cinikin da haramu ne a yi shi. Zama buga misali da ciniki bayan sallar juma'a, ko kuma ciniki abin da ba a gani ba, duk an hana wannan. To shi ma idan ko da an shekara guda ne, ko da hilin ga yanzu kai da can kasa 100,000, amma gaba na sai kai 500,000, to bai hana sai kame da hilin. An gane ko? Kame da hilin shi yanzu ba a cewa kame da kuɗin. Mista shi ma shili mafi yawanci galibi ake magana yanzu don a gina ne a zauna ake sayan shi, ba don a sayar ba. An gane ko? To yanzu ko da kai don ka sayar ka saye shi, to ba a mahukunci kai kai kaɗai. Dama haka shari'a take. Shari'a ba ta la'akari da ɗaiɗaikun mutane, a tana la'akari da mafi rinjaye ne kuma galibi ga baki ɗaya. To shi ma gida haka yake, ko kuma hilaye. Wala yajuz salafun yajurru manfa'atan. Mala ya ce bi halatta salaf qard yake nufi an ramce. Ramce kuma mu Bahaushe ya ɗauki rance daga mammen ma'ana. Kakan ci wane ramta min naira 10,000, ranta min buhu ɗaya na gero. To a shari'a akwai bambanci. Shi na kuɗi sunan shi dayin, bashi dayin, an gane ko? Shi kuma na abinci sunan shi ramce. Wannan na abinci ake magana. An fahimci wannan ko? Kayan abinci ko kayan amfani shine salaf. To bai halatta ka yi ramtan da zai iya ja maka amfani. Karanta mawa ne buhu ɗaya na gero, sai ka ce mai amma don Allah bayan kayan buhun nan, da Allah ka dawo min da kuɗin shi baɗi. Misali, sai karanta mutum buhun gero ga yanzu, sai ka ce, sai ce amma sai baɗi zai kawo buhun. Sai ka ce to baɗi ka sayar da buhun a kawo min kuɗi. Akwai bugun hanci, don buhun nan bana yana iya yana naira 25,000, amma baɗi kai 30,000. To wannan manfa'ar da ake magana wannan 5,000 ɗin ne haramun ne ai wannan. Me yasa muka ce haramun ne? Saboda shi salaf alqard ana yin shi ne saboda ɗaya lada. Me ya kawo maka naira 5,000 sama? Ko kuma ka ba shi kuɗi, mu koma can ga dayin ɗin, cewa wani Allah ranta min irin yau jama'a, ranta min naira 100,000 ya ɗan shi kasuwa a saboda Lahadi. Sai ka ba shi 100,000, amma kuma ran Monday sai ya kawo maka naira 110,000. Wannan 10,000 haramun ne ka ci ta, dan qardu ne jarra manfa'atan. Nasi ya zo ƙarar gaba da wannan. An gane?
Ana ta Ko da kuma sharɗi shi ba, amma shi ya ci ba sai kama ko ba sharɗi ko ba ci ba ka 110, shi ne bai ba kama da 110 ba haramun ne.
Na'am. To da yake tambayar ka akwai amsa can gaba, amma a dunkule dai in babu sharadi kuma ba al'ada ba ce. An ce sharaɗi da kada shi ka zauna ka to amma wani sharaɗi sai ka min 10,000. To akwai sharaɗi Haramun ne. Amma babu sharadi, kuma ba al'ada ba ce. Me aka al'ada? Al'adar gari ko irin na rancen duk wanda ka ba ga al'ada yakan biya maka da wani abu. Ya akwai sharadi ko kuma akwai al'ada, don haramun ne. Amma in babu al'ada, babu sharadi, kaga baka yi tsammani ba, ya kama ba laifi. Ko ya fita waje har da yaron kai ya bashi ₦1,000 misali, wannan duk ba laifi, kamar za mu gani can gaba insha Allah. Duk da ke akwai sabanin malamai, amma mafi jaye malamai suna ganin hakan ba laifi. Amma ya akwai sharadi, haramun ne. In haka ne, ina hukuncin rance na banki? Tunda yi ma ƙardun na jarra manfa'a, don ba su ba kuɗi haka nan, kuma su da ma sharadi su, don sai an rubuta kasa hannu an cika fam. To malamin mu Shaka Abubakar Mahmud, Allah ji kan Allah mai rahama, ya ce ba laifi can bashin banki, ba laifi. Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya ce ba laifi can bashin banki, ba laifi, saboda shi ya nazarin shi, wato mu'amalar banki, bankin ba zai tsayo ba ne in babu wannan. Kuma mutane ba kusan galibin da harkar yanzu mu'amalar dukiya, kusan bukatuwa da banki da akwai yanzu to ta kai kusan 80 cikin 100. Don duk wanda ya mallaki jarin da ya kai ₦500,000, to bai da kwanciyar hankali in bai da account, ko ba ka ba ne? To da haka mutane sukan shiga cikin haraj idan an ce haramun ne. To kuma bankunan ga, in ka cire Central Bank, wani banki ne an na gwamnati? Tun da 'yan kasuwa ne, ko ba ka ba? It means kenan su ma'aikatan na bankin ba gwamnati ke biyan su ba, masu bankunan ke biyan su. Kuma kai ma ka san da shiga cikin banki, kai ka san cewa akwai good condition ga banki. Wani ya shiga ko da ɗan wutan zaɓe ka ji sai ga ya warke, ga AC, ga wani zama mai tsari, ga security, ga ma'aikata masu service da ya kamata. Da shiga da kai kasancewa ana khadamat, ana hidima, ana service mai kyau. To wannan takarda ma da za ka cike kyauta take, gurza ta ake yi. Biron ma za ka rubutu, ai ma biron su ne, ka gani, stamp ɗin duk nasu ne. To da haka mi da an ce maka an baka bashin ₦300,000, amma kafin ka biya kuma cikin za ka ga bashin 300,000 a cikin shekara 2 misali, ko shekara ɗaya da rabi, a ce ka biya 350,000. Da aka shi wanga bai cikin layin ƙardun jarra manfa'a. Ko ba komi, ai shi banki masharu'i ne. Ya ce masharu' kamfani ne wanda ba mutum guda ba ne zaka iske kana yi. Kai yanzu an ce da kai ka nemo wanda ya asasa First Bank, kana kawo shi abu wanda an kai tun wajen 18 wani abu, shekara kusan 200 da yan kasuwa kawo shi. Ka gani, ashe masu tahiyar da shi yawa gare su. Ka gani, 1890 wani abu, ko dai yana rubuce sun rubuta. Eh, 1890 wani abu, kusan shekara 100 da kusan 80 ake faɗa. To shari'a ita koyo shi tana tafiya ne da maqasid da masalih na al'umma. Kuma lalle duk wanda ya nemi ya rusa ɗan maqasid ɗin, ba za a daidaita da shi ba, dan ba zai yi ba ne, mutane za su shiga cikin haraji. To wannan hukunce-hukunce da muke magana kamar muka ambata daga cikin layin hifzul mal, tsare dukiya. Don yanzu in ka zo wurin yanzu da Allah baka zaka ga daga cikin daren ga, kafin ka ce yanzu a ka samu wani zai ranta maka ₦500,000, ayan baka aiki. Da Allah ba ku san mako guda, in ku ga an baka ₦500,000 rance, to kai kana haraka ta ₦2 miliyan. Ka gani? Amma matsayinka na ma'aikaci mai asin ₦20,000 ko sama da haka, tana aiwawa a baka rancen ko da abin da bai kai haka ba banki. Iyaka ka je a neman garanto, misali inda kake aiki, sai a ranta maka.
Ka biya buƙatar ka. To shi yanzu in an ci ba a baka, kuma mutanen gaba su baka ba waɗanda na cikin garinka ko unguwarku, dole ba ka shiga cikin haraji ba, ka shiga kunci. Shi kuma ga kuncin gusar da shi ake yi, shi ne ma'ana ad-dararu yuzal. Duk kunci shari'a ta zo don ta gusar da shi. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. An fahimci wannan ko? To ba za ka zamo malami ba a cikin shari'a sai idan kana ma shari'a ga mamen dubi. Amma in kana mata dubi takaitacce, ka zo ka dubi hukunci kaza shi kadai, can gaba kuma ka samu hukunci wanda ci karo da wanga, to abadan ba za ka zama malami a cikin shari'a ba. To kuma nan ne za ka iya gano abkariya da ƙwarewa irin ta malamanmu salaf, magabatanmu, tabi'ai, atba'u tabi'in, tun da kan sahabbai suna kallon shari'a ne ga mammen dubi. Da haka da a to da kai ta kowa da kai akan cewa cin bashin banki haramun ne, to me yasa kai kuma zaka dawo ka yi kallon in ya haramta shi wani kunci za mu shiga? Abin wannan ko? Wannan kenan. Don haka shi na banki ba matsala, amma ana magana kai mai mutum kai kadai. An gane ko? Don mi ai kai abin da kake iya yi ne ba tare da ka takura ba, ko dai ka bayar ko ka hana, har dai ko da sai wani ban baka sai ya ƙara gaba, ko kuma zan iya baka.
Akramakallahu, game da banki, ko an ba mu rancen kuɗi, amma sai mun fahimci waɗanda sun kai mana jagorancin an ka ba da kuɗin nan, kamar yadda banki ya ja su ma sun ja.
Na'am, Malam Isa. Eh. Na'am. Eh.
Sun ja, to su a muke da su.
To tun farko ya an kai kabari ya sun gaja.
Babu wanda za ka yi.
A akwai za ka wani Isa.
Eh?
Akwai da za ka yi. Malam Isa.
Na'am.
Sun fahimce mu, ba zan ce kai ba, sun fahimce mu mu safsafal uqul ne. Ka gane? Sun fahimci hankalinmu takaitacce ne. In sun fahimci hankalinmu ya kai kima, wala ba su muna haka. Shi ba banki abin da kawai yake so fa, ga fam ya baka, je garanton kai ya sa maka hannu. Shi kaɗai yake buƙata. Amma banki bai ce maka wasu wani abu ba. Bai ce maka ba. Bai ce maka ma.
Akramakallahu, irin abin da tunda ni dai inda nake education.
Na. Eh, eh.
Kwanakin ga ba a daɗe ba sun ba mu 105,000 biyar.
Eh.
105,600.
Eh.
Ina ganin abin da za mu biyan su ga ƙa'idar banki 100,000 ko da ashirin na.
Na'am.
To amma da mun ka sake confirmation an ka buga, sai kuɗi sun kai haka, sai mun ga sun yi 120,000.
Eh. Na'am.
To sai mun ka gano da nan da ƙarshe sai mun ka gano cewa su EON ko in ce AUT, wato sai su sun ka ja saboda su sun kai sponsorin kuɗin.
Na'am. Mm.
Sai mun ka gane cewa su sun ka yanki wani abu kuma confirm ni na zo na yi ƙididdiga ga ES ga abin ga.
Mm. Na'am.
Ni yo bincike ni gwada kuma ga abin da aka jaye.
Eh. Yawwa.
An ka buga, an ka buga, an ka gano. To da ƙarshe dai sai sun ka ce to lalle harkar nan wajen gehen EON ne.
Eh.
Ko wani abu da sun ka ɗan jawo ta, sun ka ɗan jawo ta.
Eh. To kaga haka da.
Bayan mun hidda duk ruwan banki haka mun ka gano abin da ya
Na'am. To ka gane yanzu inda za a samu 10 irin ka kun yunkura haka da asiri tuna zai kuma za a bari.
Eh.
Shi a fahimta da ka fahimta wannan ko? Saboda duke ba za su bace. Shi kan ba za mu ci da su halal ba ne su wannan kuɗin su.
Na.
Amma ga banki muna cewa halal ne saboda ma'aikatan banki ake biya. Ka fahimta, Malam Isa? Ka gane banki kuma ya cire wani abu na riba don ya tsayu.
A yanzu na fahimci bayanin ka gaskiya.
Ka fahimta? To su kuma waɗancan sun yi abin da aka suna al'akala bid din aw bi shafa'a.
Na.
Ka gane yanzu Malam Isa kawai a kayan fam in nan in sa maka hannu in ce ka tahi, sai a ce kuma ka bani kuɗi.
A duk an ba mu shi bincika mun tabbata bincika shi.
To kawai yanzu a ce sai na sa hannu a baka abu sai a kayan min sa, to aiki mini maka sa hannun ɗai. Shi ne al'akala bid din abi shafa'a. Haka ne da ka san kana bin wani bashi. Ka gane kaya kaya ya baka yake baka, sai an ka ce to ai mutumin nan yana jin kunyata. Ka gane ni Aminu yana jin kunyata. Sai ni ce to yayi taho. Tun da yana jin kunyata kenan akwai yiwuwar in ɗaga waya in kira shi, kai wane biya mana isa kuɗin shi. Ko akwai yiwuwar haka.
Sai na ce maka sai ka bani dubu kaza. To na ne shi wanga aikin zan maka ni ne. Amma in zan iya wahala in hau mota ko in hau mashin in tafi, to ina da mace to ka na mota ko na mashin, ko ba haka ba? Yawwa, ko kuma sai na nemo shi, ya ce waje ka sai na nemo shi, ko kuma in laifi sai na san 'yan sana sun kamo shi, duk akwai buƙatar ɗan abubuwan cin kawo su. Ka gane? Kaga in ka kula da wannan kenan, duk da na banki tunda aiki suka yi maka, akwai ma'aikata su biya. Amma wanda ya maka wancan ya yi alaƙar biddin, shi da addini, ko alaƙar bi shafa'a. Ka gane? Tunda shi ma ai yana iya shiga wannan fa ba ya bashi bashin ba. To wannan shine shari'a mutane take da mu koyaushe tana aiki, ba wani abin da zai zo face sai malamai sun mai hukunci. Amin amin. Kuɗin time. Wala bai'un wa salafun, ko kuma ciniki da rance. Ya wannan sura take? Bai'un wa salafun. Ni ne na zo maka da awaki guda biyu, na sayan maka su, kaga bai'un ya shigo ko? Na sayan maka awakin nan guda biyu, amma kuma sai na ce maka, sai ka ce min to sai dai bashi ne, sai daga nan zuwa wata 2 zan ba da kuɗi. Ya halatta ka sayan mutum kaya bashi ko? To sai kuma daga ba sai na dawo na ce to na ji yanzu mun yi ciniki kuma kuɗin suna nan, to ranta mai akuya guda. Ni da na sai da awakin gare ka, sai na ce to na yadda bayan wata 2 ka kawo min da kuɗin, amma ranta mai akuya guda, bayan wata guda in dawo ma da ita. Da Allah in kana jin kunya kana hana min, to misa ka hana, misa ba za ka hana min ba?
Saboda ni na yarda.
Yawwa, to wannan yarda da kai mun ta farko adan Allah ne maka, to dan me kai ko zan taho in cilasta ka? Wannan ƙaiƙayi ne ake so a gusar, kamar na dan cilasta ka ne, shine bai'un wa salafun. An gane? Yawwa, to don haka in wani abu ne in bari sai ka biya ni, in ka biya ni sannan in dawo sai lalabe ka sai ka ranta mana akuya guda. Haka yanzu babu ni ƙaiƙayi, shine bai'un wa salafun. Wa kadhalika ma qarana as-salafa, haka nan duk abin da yayi kama da ramce. Mala ce min ijaratin, kamar haya, kamar in sayan maka da mota bashi, bayan kwana, bayan wata 2 ka kuɗi, sai in ce maka amma motar nan da Allah ka zo tunda ta haya sai ka dinga ɗaukar min kayana kana kai min wuri kaza. To ko da biyan ka zan yi, bai halatta. Don dai lalle dole dole ne ka yi min sauƙi ga dakon, a yanzu da wani ya min dako. An fahimci wannan ko? To wannan shine. Sai ce aw kira'in, ko kuma haya, in sai ma da gida bashi, amma kuma in kawo 'yan haya in ce Allah ba ni gidan kuma haya again. Shi ma ba a yi. To ina ga na ya kamata malakata ko? Kamar lokaci ya tafi. Don haka akwai sauran lokaci ai ko? Akwai sauran time, bari mu ci gaba. Na'am. To malam ci gaba da cewa wasalafu ja'izun fi kulli shay. Ramce ya halatta cikin komi. An gane ko? Ramce ya halatta cikin komi. Illa fil jawari, sai dai cikin bayi, ba a ba da ramcen baiwa. Nan jawari ya ƙunshi mata kawai, bayi mata, don jam'i na jariya. An gane wannan ko? Ba wa da rancenta, saboda ita budu'u ce, bi ma'ana harkar al'aura ce. Amma ana ba da rancen doki, dabbobi, ababen hawa, ana ba da rancen su, abinci ana ba da rancen shi ma. Wa kadhalika turabul fidda, haka nan ba a ba da ramcen ƙasar azurfa. Wato wannan azurfa ce amma kafin a rairaye ta, An kwaso ƙasa, an ka tabbatar da lalle wannan ƙasa kan ciki akwai azurfa ciki. Nan ma na kawo azurfa, amma har da zinari, ƙasar zinari, saboda ai ba a san menene a cikinta ba. In an karairaye shi, shin kilo nawa za ta yi, ko gram kai, ko gram nawa za ta yi misali, tunda shine mafi ƙarancin ma'aunin zinari ko azurfa, saboda akwai jahala ciki. Mala ya ce wala tajuzu alwadi'atu min ad-dayn ala ta'jilihi wala at-ta'khiru bihi ala ziyadati fihi. Kuma bai halatta a saryar da wani abu, shine wadi'a, cikin mi, cikin bashi, bisa sharaɗin a gaggauta ma biya. Man Salisu, kai ne kai ka bani ramcin naira 100,000 cewa bayan wata 2 zan biya. Sai ka dawo ka ce min, wane yi ka bani bashi na nan da wata guda, amma na rage maka 20,000. Shine wadi'a, saryar da wani abu, sayar wani abu, bai halatta. Akwai illa guda biyu ciki in ba sani ba. Illa ta farko shine ba ni da na ɗibi wata 2, ai ba mamaki baka san uzurin da zan yi da wannan kuɗin ba tsawon wannan wata 2. Ba mamaki sai ma kuɗin sun kai wata guda da kwana 25 zan amfani da su. Kun ba mamaki ina amfani da kuɗin naka wannan lokaci in iya samun ninkin su. To ka zo yanzu ka ce in ga maka su, ka ce min 20,000, haka bai halatta. Sannan illa ta biyu, wani abu na ya shigowa cikin mai kama da riba. In gane ko? Ni a wajena tun da wannan 20,000 an ka bani akwai ƙaiƙayi shi ma ciki, to bai halatta. A'a, tun farko da Allah je wani kamar da karanta mai je wani wuri karanta ka haƙuri. An gane ko? Ko kuma wane in ka yarda, Allah ba ni kuɗin nan nan da wata guda, saboda ka uzur na same ni. Ni da karanta ma sai na yarda, sai in baka kuɗinka 100,000 ka, babu wannan min wannan wadi'a, shikenan a wuce wajen. Sai kuɗin daga baya ne babu sharaɗi, kamar da wannan ya ambata ɗazu, kun ba al'ada ba ce, sai ka ce to ga da wani abu kai na ma rage maka, wannan ba komai ba ne, amma ba wani sharaɗi babu. Sai ya ce maka wala ta'khir bihi ala ziyada, ko kuma ni in taho ba wata 2 ce ba, sai na ce maka da Allah jinkirta min nan da wata 3 in kawo maka naira 120,000. Aka san wancan kenan, shi ma wanga haramun ne. Wanga da muka ambata na ƙarshen nan shine riban nasi'a, wadda ita ce nasiyar sauka akan haramcinta. An gane ko? Riba ta jinkiri, ta jinkiri, wato akhirli azidu laka, jinkirta min sai in ƙara maka, shi ma haramun ne. A'a, in neme ka kawai wanda Allah ɗan jinkirta min ɗan kuɗin naka, mi a wallahi na samu ta harka, to shikenan wani an baka dama. Yana daga cikin mi makarimul akhlaq. Shari'a musulunci inda ta bambanta da sauran ƙawanin dokoki na duniya kenan, ita akwai makarimul akhlaq, akwai kyawawan ɗabi'u. Sadda muke bin dokokin shari'a muna jin kanmu cewa akwai lada, amma kai lokacin da ka tsinka road safety ga hanya, ka ja bel ka sa ganan, don Allah ka san lada, don lada kai ka gani. To haka duk wata doka ce ta duniya ka take, za ka ji kana bin ta ne ƙaharan dole. Ko ka je ka sai passport, a maka passport don zuwa aikin hajji misali, doka ta ƙasa, duk da ke bin ta ba za mu ci haram ba ne, daidai na abi ko da saboda akwai nizam tsari, amma dai ba ka jin za ka yi don lada. Bal ma akwai inda wannan doka saba ta haramun ne, akwai zunubi. Amma da mafi yawancin dokoki na duniya za ka ga ba su lada, amma dokoki na shari'a za ka ga akwai lada, akwai lada ciki. Ka kai kaza sai ga lalle wani abin da aka hana ka akwai lada. An fahimci wannan ko? Shine ya ce Wala ta'khir bihi ala ziyada. Ya kuma ce wala ta'jilu ardin ala ziyadati fihi in kana min bai'in, ko kuma gaggauto da kaya. Misali, buhu na ramta ga hannunka na gero, cewa wata 2 zan biya, sai ka ce min to wani da Allah buhun nan kawo min shi yau ko gobe ko da mako mai zuwa. An gane ko? Ko ni ne nemi haka, amma akai in ƙara maka, sai in ƙara wani abu cikin buhun nan. Shi ya ce in kana min bai'in, idan wannan buhun da ni sayo gare ka kuɗi na baka, ba wai buhun ka bani haka nan ba akan in dawo ma da shi. Amma can nan ko akwai bambanci tsakanin ka bani buhu kuma in dawo da buhu, da kuma ka bani buhu in kawo maka kuɗi daga baya. To idan wannan buhun saya ni, in buhun saya ni, to bai halatta in gaggauto ma bisa lokacin da aka ɗiba kuma akan in ƙara maka wani abu ciki. Kaga ya zama mai riba ta shigo ciki. Sai ya ce kuma ma wala ba'asa bi ta'jilihi zalika min qardin idza kanat az-ziyaratu fi sifa. Yace amma babu laifi in gaggauto da wannan ramcen idan ƙarin na sifa ne, wato da na sau buhu a hannunka, na so misali da gero namu nana, amma sai na dawo maka da gero na 'yan gaja masu kyau. A ƙari na nami na sifa kawai, ba na adadi ba ne. Sau da galibi nan ba bugun hanci a hili. To ina ga mu dakata nan ko? Mun dawo sai mun ɗan koma baya kaɗan saboda akwai alamun hadari kuma ga lokaci ya riga ya yi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.